Wani sai ce yanzu fa la ilaha illallah miliyan kaza yake kullum, wa ya sa shi? Sallar faraka'a 1000 yayi a banza, wa ya sa shi? Allah ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya abin da ban sa shi ba, mayan maza a yi. To yanzu in kai ka ji karar ka ce masa ai abin da yawa, ya za a mayar masa? Ba na kana shakkan magana annabi? Yanzu ka fi jin nauyinsa akan ta annabi? Azalla ne ce duk wanda ya yi aikin da ba mu sa shi ba, mayar masa za a yi. Da ka ce wannan aikin aikin banza, aikin baban giwa, kana da hujja, saboda Allah bai ce ba, annabi bai ce ba.
Annal mala'ikata umiru bis sujudi li Adam. Manzo Allah sallama ya fifici Annabi Adamu ne saboda mala'iku sujadan suka yi wa Annabi Adamu, an umarce su yi wannan sujadan ne li ajli nuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma li ajli anna Nura Muhammadin fi jabhati Adam. Mala'iku sun yi sujadan ne saboda gani da suka yi na hasken goshin manzon Allah Annabi Adamu, hasken goshin Annabi Adamu da suka ga wani haske na manzon Allah a goshin. Fa in kila, idan aka ce anna Allah ta'ala khassa Adama bil ilmi, idan mutum ya ci gaba da kawo shubha cewa Allah subhanahu wata'ala ya ba wa Annabi Adam alaihi salatu wasalam ilimi, don Allah ya faɗa wa allama Adama lasma'a kullaha, lalle Ubangiji ya sanar da Annabi Adamu dukkanin sunan naki. Wa amma Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam, amma shugaban halitta Annabi Muhammad, fa qala fi haqqihi, Allah ya faɗa Qur'ani, ma kunta tadri mal kitab wal iman. Lalle ya Rasul sallama, baka san menene bayanin da ke cikin littafi ba, baka san bayanin da ke cikin hakikanin akan imani ba, a cikin suratul Shura. Ko kuma Ubangiji ya ce wa wajadaka dallan fahada, da Allah madaukakin sarki ya same ka wanda kake abdal, wanda kake neman shiriya, fahada, shiryar da kai. Wayannan ayoyi da Shehu radiyallahu anhu ya kawo su guda biyu, idan mutum ya bibiya, malaman tafsiri da dama sun samu zalla, wasu har sun iya faɗin kalma wanda yake mara kyau ko mara daɗi ga shugaban halitta sallallahu, amma garin su je ga fassarar wannan kalma abdal wa wajadaka dallan, wasu sai suka ɗauki fassarar abdalu a matsayin batacce, wanda wannan kuskure ne a fassara shi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wasu kuma suka ɗauki asalin fassara na tawili, shine fassarar nan na faɗin Ubangiji madaukakin sarki fi kitabin la yadhillu rabbi wa la yansa. Wasu ka ce ai wannan fassarar tana nufin wato mantuwa ne. Wasu kuma suka ɗauki fassarar nan da ayar da ta daidai cikin suratu Yusuf, wanda yake cewa inna abana lafi dalalin mubin, ay harisan ragiban anil hidayah. Lalle Annabi sallama yana kwaɗayin shirya, Allah subhanahu wataala shiryar da shi. To wannan wa aidan fa muallimu Adama huwa Allah. Anan sai su ce maka to ai wanda ya karantar da Annabi Adamu shine Allah madaukakin sarki, domin Allah da kansa ya ce wa allama Adam al asma'a kullaha, Allah ne ya ce shi ya karantar da shi. Amma manzon Allah kuma ya ce maka ai Allah ya ce allamahu shadidul quwa, wa muallimu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam huwa Jibril. Sai ce maka to ai wanda kuma ya karantar da manzon Allah shine Jibril. Anan da su na ma bambancin ilimi na Annabi Adam da kuma ilimi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To a nan abin da ke a nan, amsa yana nan a bayyana a cikin Alqur'ani. Idan mun duba kamar yadda muka ce wa'incan ayoyi guda biyu, ma kunta tadri mal kitab wal iman, akwai wayin da suka zo suka fassara suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce a cikin wannan ayan da Allah ya ce ba kafin saukar da Alqur'ani baka san abin da ke cikin littafin nan ba, balle kuma tafsil na bayanin imani. A nan wasu suka ce to ai annabta bata same shi ba sai bayan ya shekara 40, wanda wannan ma yana karo da hadisai ingantattu da suke tabbatar da cewa manzon Allah annabi ne tun kafin Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Wasu kuma suka ɗauki wa wajadaka ballan fahada, suka mata fassaran kalma da kalma, wanda wannan tana bayuwa ga wato kuskure a haƙƙin shugaba sallallahu alaihi wasallam, domin kalmar abdal tana ɗaukar ma'anoni daban-daban daban. Ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci ya ɗauki kalmar ya kawo mata ma'anoni kusan ma'anoni guda biyar, wanda kuma a cikin wa'innan ma'anoni guda biyar ɗin akwai guda ɗaya da in an ɗauka zai yi ma'ana kamar Alqadi Ibn Musa al-Yahsubi, shi ma ya zaɓi wanda yake mafi kyan, to wanda a kansa da yawa mafiya yawancin malamai suke kan tafiya. To amsan da ke kan wannan shubha shine annahu ta'ala qala fi ilmi Muhammadin. Idan ka ɗauki wancan wa allama Adam al-asma'a kullaha, to ka manta kuma Allah ne ya faɗa akan ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima.
Allah yana cewa ya Rasulullahi, mun sanar da kai ilimin da da kai baka sani ba. Anan wa allamaka ɗin nan Allah subhanahu wataala ne. Wa kana fadlullahi alayka azima, falalan Allah a gare ka ya Rasulullahi mai girma ne. Sannan hadisi manzo Allah ya cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Ubangiji na ya bani tarbiyya, ya karantar da ni, ya kyautata ilimi, ya kyautata ta'adata. A kuma in mun sake duba, Allah yana gaya mana ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Nama Ubangiji yana bayani ne, ar-Rahman allama al-Qur'an, Allah shine wanda ya sanar da al-Qur'ani. Wa ka sanar da al-Qur'ani? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A cikin addu'o'in manzo Allah yana cewa arinal ashiya'a kama hiya, yana cewa ya Ubangiji ka nuna mana al'amarin yanda suke, sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa qur rabbi zidni ilman, ya Rasulullahi ka ce Ubangiji ya kare ni da ilimi. Nan ma ya nuna cewa Allah ne ke shigar da ilimin ga zuciyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To idan muka dubo innan ayoyi da Shehu radiyallahu anhu ya kawo, suna nuna maka tabbacin cewa ilimi, idan an ɗauko ilimin Annabi Adamu aka saka shi cikin ilimin manzan Allah, to wato babu wani kwatance da za a yi don nuna bambancin kamiyyar ilimin manzan Allah da ilimin Annabi Adamu. Domin idan aka ɗauko duk ilimin halitta kakaf na cikin ilimin manzan Allah ne. Ulumul bara, ulumul wara fi lafzatin min bayanihi. Idan manzan Allah min kalamihi, in annabi ya furta kalma ɗaya, to sai a zo a cire duk ilimin halitta a cikinsa. Za ga an cire ilimin science, sociology, zoology, ko ma menene za a samu ilimin na cikin ilimin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To nan kuma ayan da Allah ya ce wa allama Adam al asma'a kullaha, anan sai Allah ya ce na sanar da Annabi Adamu sunaye. Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi Allah bai bayanin me sanar da shi ba. Fa auha ila abdihi ma auha, kawai Allah ya dunkule, ba wanda ya isa san a'a sunaye ne, zawat ne, a'a tafasil ne, ba wanda ya isa sani. Ga ayoyi kuma sun zo rututu wanda suke tabbatar da cewa shi Allah yana ce wa qur rabbi zidni ilman. To idan muka je sai Shehu Dala yake cewa, amma wani zai ce to ayoyi guda biyun nan sun masa karo. Nan Allah ya ce rabbi zidni ilman, can kuma ya ce allamahu shadidul quwa. Nan ya ce Ubangiji ka kara min ilimi, nan kuma ya ce Jibrilu ne yake sanar da manzon Allah. Yace fa zalika bi hasbi talqin, wannan ba wani abu ne face Jibrilu lakkana wa annabi ke, amma mai sanar da shi wane ne? Allah subhanahu wataala ne. Wa amma ta'limu fa min Allah, mai karantar da annabi ya sanar da shi Allah ne. Kama annahu ta'ala qal, kama yadda Allah ya gaya mana a wani alqur'ani idan muka duba yana ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum, lalle wanda yake kashe ku mala'ikan mutuwa ne wanda Allah ya wakilta shi ya kashe ku. Amma kuma za mu ji Allah yana gaya mana kuma a wani sura, a wani ayan, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, makashin rai Allah ne kawai. Idan kaga wata rai ta bar duniya, to lallai wanda ya kashe wannan ran Allah subhanahu wataala ne. Can kuma ya ce wani mala'ika ne, ashe mala'ika wakili ne, amma mai aikin Allah ne subhanahu wataala. Shi yasa wannan shine bambanci wato tsakanin shugaban halitta a fannin iliminsa da kuma ilimi na Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Karatunmu na gaba insha Allah za mu tashi akan bayani na Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam da mukamai na Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. A nan idan muka duba, mun yi bayani akan abubuwa wanda ya shafi Annabi Adam, wanda mun ɗauko abubuwa daban-daban a cikin na Annabi Adam alaihi salatu wasalam, mun kuma kawo su da ingancin su, mun karanta abin da yake ya tabbata, mun kuma karanta abubuwan wayin da suke wato shubha ce duka, kuma mun warware wayannan abubuwa. To a ƙarshe, kamar yadda kwana biyu kowa ya sani, an yi fama da hali da yanayi da aka shiga na tsanani da damuwa da ɗimuwa, wato na rashi da ya maimaita a cikin zuciyan bayan Allah na Imam Hussein radiyallahu anhu. To ina son ɗan yi tsokaci da ɗan nasiha ɗan takaitacciya, duba da wasu abubuwa ko wasu kiranye-kiranye da na samu game da wasu daga cikin 'yan uwa. Wasu ina kyauta musu zato ma sufaye ne, wasu kuma ina kyauta musu zato mutane ne a gari, amma kuma Allah ya sani suna da ƙarancin sani game da abin da ya shafi addini, ko kuma suna da ƙarancin sani game da bibiyan asalin hakikanin abin da ya faru ga jikokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ba tare da sai na kama suna wane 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 ba game da abin da nake so na isar, Duba da abin da nake so na isar, ina so na isar da shi ne ya amfanar, ba wai burina ne ya zamto ko an tagayyara ko na makamancin haka ba. Alal hakika, al'ummar musulmi su sani cewa bayani da aka yi akan al'imam Hussein, wasu sun mun tambayoyi cewa maganar bakin ciki da shauransu, shin manzon Allah sallama ne ya ce a yi, ko kuma wani rana ne za a riƙa bakin ciki? Da gaske ne, a musulunci babu wani rana ƙwaya ɗaya wanda aka ce wannan ranar rana ne na bakin ciki. Da za a ce ga ranar bakin ciki ƙwaya ɗaya, to babu kamar ranar barin manzon Allah sallama duniya. To amma akwai abin da za mu fahimta, shine shi bakin ciki ba ruwaya ake rawaitowa a ce wani kai bakin ciki ba. Yau idan wani ya wanka ma mari, wannan ranar da ka wani kana cikin bakin ciki, ko baka samu, baka damu da ka samu nassi ba, ko musulunci bai hana ka wannan bakin cikin ba. Kwanan nan, kamar yadda na buga misali, mun sani irin abin da ya faru da mu na rasuwan wasu daga cikin malamai, musamman a fanni daban-daban, wanda na kama sunan wasu, za ga ana sa yara suna bidiyo, mutum zai tashi ce Allah ya tsine mu wanda suka kashe wani. Kai, wani ma yaro na ga ya tashi na cewa Allah, duk wanda yake da hannu a kisan shakwa ne, Allah kar ka bashi aljanna. Kuma ana ta sakawa ana Allah ya ma albarka yaro, Allah yi kaza, Allah yi kaza, Allah yi kaza. Amma wayannan ana maganan al-Imam Hussein. Al-Imam Hussein ɗin nan jikan manzon Allah ne, ba kuma kawai iya kawai dangantaka ba ne. Wasu sukan ɗauki kawai dangantaka ne na kawai shi jikan annabi ne, shikenan an wuce. A'a, ba haka ba ne. Suna da wani kasa'is da maziyya. Dole ne ga dukkanin musulmi sai ya san wane ne Imam Hussein, dole ne sai ka san wane ne Sayyidina Hassan, dole ne sai ka san wane ne Sayyidatuna Fatima alaihi salam, dole ne sai ka san wane ne al-Imam Ali alaihi salam. Wayannan ahlul kisa din haramun ne ga musulmi, haramun ne ga musulmi a tambaye shi bai san su ba, domin sanin su ko san su ba kara ba ne. Wajibi ne daga nassi na Alqur'ani karara, wajibi ne daga nassi na Alqur'ani. Kuma cutarwa ne ga al'umman musulmi ana wautar da hankalinmu, ya zamto kawai in ka ɗan yi magana akan iyalan annabi shikenan sai a ce kai ɗan shi'a ne ko kai ɗan kaza ne. Wannan ya zamto wasa da musulunci ne. Wannan ana sa wa mutane ne hanyar da za su zamto suna jin tsoron magana ko kawo falalan iyalan annabi Muhammadu. Wannan kuskure ne. Abin da nake kira ga dukkanin musulmi su sani cewa hadisar waƙi'ar Karbala ta daina ta zo ta wuce ba mai bayani ba, ta daina. Kuma bayanin da za mu yi, za mu yi ne bisa abin da ya inganta a littafi ba tare da ɗaukan alhakin kowa ba. Amma kuma faɗin darajojinsu da faɗin falalansu kuskure ne wai kawai don wani ya faɗa sai ana tunanin cewa to ai wannan la'alla ko wani tafiya ya ɗauko ko na ne makamancin haka, ko kuma kuskure ne a ce kana jin tsoron a kama ma wani suna a gaya maka. Duk wannan ba shi ba ne, domin lokaci ne wa'inda wato masu murna da abin suna ta ƙara murna. Za ka ga rana ne da abu ya faru, sai ka ga mutum ya yi wani gabar, ana maganar ga wanda aka zalunta, kai kuma ka ɗauko wanda ya zaluncin, kai kana son sai ka bashi kariya. Ba haka ba ne ba. Ba yadda za a yi mu zo ni in kawo ƙara ga abin da ya faru da ni, kai kuma sai ka kira wanda ya min abin, kuma kana cewa kana so ka wanke shi a lokacin da kai baka bani wani abu da zan ji relief a zuciyata ba. Wannan kaman kana fusata ni ne wani abu. To wannan ba shine abin da nake so na isar ba. Saƙon da nake so na isar shine wajibin dukkanin al'umma ne su san cewa akwai haƙƙi a musulunci. Haƙƙi na farko shine haƙƙin Allah subhanahu wataala. Haƙƙi na biyu shine haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma haƙƙin annabi bayi cika ga dukkanin mumini sai ya girmama iyalan annabi da nassin Qur'ani, kamar yadda kuma haƙƙin manzon Allah baya cika sai mutum ya girmama wa'inda suka girmama annabi sallallahu alaihi wasallama. A matakin farko su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah yana gaya mana: qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ba na roƙonku wani abu na lada sai almawaddata fil qurba, sai almawaddata fil qurba, soyayya cikin iyalan gidana, inji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To abin da yake a nan shine Imam Hussein da aka yi maganar rasuwarsa ba wai ɗaya ba ne kawai daga cikin gidan iyalan manzo Allah, kamar yadda wani ya kawo maganar su Abu Lahab su shauran su dan kira ya yi bayani. To wayannan Abu Lahab kamar nasu Qur'ani ya tabbatar cewa wannan dan wuta ne. Amma mun karanto hadisai muhimmai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa: Al-Hasan wal Husain sayyida shabab ahli janna. Imam Hassan da Imam Hussein Wa'innan shugabannin gidan aljanna ne. A kansu an yi bayani masu girma, bai kamata ce musulmi na neman bayani a kai ba. Fatan mu shine kullum muna roƙon Allah ka sa soyayya a cikin zuciyarmu, kuma Allah kada ka sa mu cikin wanda suke farin ciki ko suke goyon baya ko suke mara baya ma wa'inda suka aikata irin wannan abu. Kuma abu na gaba, babu wani maganar sahabbai a cikin wanda suka kashe Imam Husaini. Wasu ne wanda suka yi aiki aika aika. Malaman musulunci kusan ma sun yi ijma'i wajen tsine musu, domin duk wanda ya kashe jinin manzo Allah, kai ba jinin annabi ba, mumini kawai ka kashe, sunanka azzalimi. Manzo Allah ya faɗa, Qur'ani ya gaya mana, wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam. Duk wanda ya kashe mumini da gangan, wannan dan wuta ne. To wannan fa ba maganar mumini aka kashe ba, a ana maganar garkuwa ne na mumini, tushe na imani, shugaban samarikan aljanna. To kaga bai kamata ya zamto ana ta wani ja'in ja ko yawan kiran waya ba. Duk da na daina ɗaukan bayani akan wannan, duk wanda ya kira ni akan waya akan wannan ba zan sake ɗauka ba insha Allah. Amma ina kira ga al'ummar musulmi mu sani cewa a musulunci namu ne baki ɗaya. Lallai wajibin mu ne duk abin da yake tushe, in an ce manzon Allah, to kada ka samu jayayya wai dan wai annabin nan ba ta wajen ka yazo ba, ta wani waje ne. In dai ta wani waje ne ko ta ina ne, in dai an ce manzon Allah, to ka girmama haka. Idan aka ce iyalan annabi, to ko ta wajen waye zo, in dai abin da ka faɗa daidai ne, ka girmama haka. Idan aka ce sahabban annabi, in abin da aka faɗa daidai ne, ko ta wajen waye zo, ka girmama haka. In an ce alqur'ani ne, ko ta wajen waye ne zo, ka girmama haka. Misali, idan alqur'ani ne, zaka ga dan shi ana sauraron su des, dan dare kana sauraron su des, dan baro na sauraron su des, zaka ga mutum na sauraron Abdulsamad, daga mutum na sauraron waye wa al'arifi waye, kowa zaka saurare shi. Karanta alqur'ani ne sai da ne gaskiya ce, ko kirista ne ta karanta za mu saurara. To menene kuma in an ce manzon Allah ne sai ka zaɓa annabi, sai in wane ne ya faɗa, manzon Allah sai in wane ne ya faɗa? Haka in ana magana ahlul baiti ne, sai in wane ne ya faɗa, sai in wane ne ya faɗa. In abin da mutum ya faɗa gaskiya ne, to ka saurare shi, tunda wannan tushe ne na addini. Wajen saɓani kuma sai a bar wannan. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina taya mu ta'aziyya na wannan rashi da muka samu. Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya sa ya huta. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.